Assalamu alaikum, barkanku da hutawa jama'a. Yau dai Juma'a, shi sa ma na shiga Juma'a na sa hijabi, gashi na hijabi na har ƙasa. Ta ku ce dai Malama Tabaje. Kun san me yake ci min tuwo a ƙwarya? Matan da suke zuwa wajen bokaye, abin nan yana ɓata min rai. To wasu idan suka tsaya suka roƙi Allah, suna tunanin bokan nan suna ganin ya fi Allah ne? Ba su yi tunanin in suka roƙi Allah suka yi addu'a ba, addu'a tana maganin komai. Su tsaya su roƙi Allah, amma suna jin haka ne. Allah zai ansa addu'ansu, ko ba haka ba? Ke da kike da sinadaran da zaki mallake mijinki, ga nonuwa, ga nan, ga duk abin mallaka ne ga mai gidanki. Ba sai kin je wajen wani boka ko malami ba. Shi ma nan kawai inda kina da shi zaki mallake mijinki. Nan ma hanya mai sauƙi ne na mallakar miji da kuma yawan gyara. Ba ki ringa barin abun gashi nan ba ko yargaje yargaje haka, ki bar waje ba gyara kaza da kaza mai menene. Dan Allah mata a ringa kiyayewa, a ringa gyarawa. Sai ki sa ki shawara ke da mai gidanki, ki ce, "Haba mai gida, idan na taɓa maka, ina kake so in taɓa maka mai gida na ka ji daɗi?" Shashshafo mai kai, ki liliye shi, ki taɓa mai kunne, ki liliya shi, ki ringa matsa mai kan nonuwan shi, kina shashshafa shi, sai ki ji hankalin shi ya tashi. Nan ma duk yana daga cikin mallaka. Amma ba wai ki ce wai ke kina son ki je wajen boka ko malami ba. Mallakan miji ta nan ma hanyar mallaka mai sauƙi. Ki ce, "Mai gida, ina kake so?" Da kin fara shafa mai kai, kina shafo mai kunne, kina liliye saman nonuwan shi, kina murza kan, kina yi, kina tsotsa, kina ɗan liliyawa kaɗan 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 kaɗan. Zaki kina cewa, ba ma cewa uwar gida, sai ki kina cewa, "Baby na, kai baby, baby, gaskiya na ji daɗi." Daga nan kin ga an riga an shige zurum, shi kenan, ko ba haka ba? Mai magana taku Malama Tabaje, maɗa a kashi.